Wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan 2, alif 2025 miladiya. Muna ƙara miƙa godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan waje, wadda duk wannan nisan jifa yau ta faɗo ƙasa. To muna ƙara gode wa Allah karo na biyu. To kamar yadda masu midiyanmu suka sanar cewa za a fara program daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 8. To na farko dai, dukkan wanda suka halarci wannan waje muna ba su haƙuri saboda ɗan jinkiri da aka samu kamar yadda aka gani a fili. Abu na biyu, saboda akwai yiwuwar ganin watan Ramadana, za ta iya yiwuwa a takaita abun zuwa bayan sallar magariba. Idan ya yiwu an kammala insha Allah zuwa bayan sallar magariba, za a iya rufe wannan taro mai albarka. To muna roƙon Allah yadda ya haɗa fuskokinmu a wannan waje, muna roƙon Allah ya haɗa fuskokinmu gaba ɗaya a cikin Aljanna Firdausi. Muna roƙon Allah yadda wannan katafaren waje na ibada aka gina shi, Allah ya ba da ikon raya shi. Muna roƙon Allah dukkan wanda ya halarci wannan waje, Allah ya masa tukuici da aljanna. To insha Allahu za mu fara da wato uban gayya. Kafin shi za mu kira Alaramma Zaharaddin bin Adam ya zo ya buɗe mana da karatun Alƙur'ani idan yana kusa. Bismillah.
Minti nawa?
Yawa saboda uzuri.
Wannan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين، يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Masha Allah. Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka. Idan ana karanta Alƙur'ani, duk wadda in dai shi musulmi ne na da imani, baya so a daina saboda daɗin karantawar. Allah ya ƙara kaifin hadda, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara rufa asiri. To, insha Allah, saboda tafiyar lokaci, kamar yadda muka ɗan ci lokacin a baya, insha Allah za mu kira uban gayya gaba ɗaya, wanda shine babban malaminmu, sa'an nan kuma shine babban malaminmu ko uba ma gaba ɗaya, Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Wanda insha Allah zai zo ya mana bayani, duk da bayanin na da tsawo, amma zai yi ne a taƙaice saboda akwai gajiya tattare da shi da sauransu. Allah ya saka da alkhairi.
Okay, na media ne? بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan cikar ni'ima da Allah ya nuna mana a yau a daidai wannan lokaci a wannan masallacinmu na Masjidud Da'awa. Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode, mun gode Allah, Allah ka ƙara mana. Abu na farko, bayan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda muna cike da farin ciki game da buɗe wannan masallaci namu mai albarka na Masjidud Da'awa, wadda yake wannan farfajiya na titin Federal Low-Cost Open University. So wannan masallaci ci gaba ne kuma haske ne wa musulunci, ci gaba ne ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ci gaba ne wa al'umma baki ɗayanta. Insha Allahu zai zama dalili, sanadi na kowane irin alkhairi a cikin al'umma. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana. Muna kuma ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, muna godiya ga shi ɗan uwa Alhaji Abdulmumini Ɗan Lawal, wadda ya tsayuwan daka tun daga farko har zuwa ƙarshe ganin wannan masallacin ya tabbata. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya sanya mishi cikin mizanin ayyukan alkhairansa. Allah ya sa wuta ba ta da rabo a kansa ranar alkiyama. Allah ya ji kan mahaifinsa, Allah ya ƙara wa mahaifiyarsa lafiya da imani. Wannan aiki Allah ya sa sakamakonsa ya zama gidan aljanna. Allah kuma ya sa ba zai koma da baya ba. Ina addu'a da fatan alkhairi da kuma godiya ga 'yan uwa malamaina da kuma sauran ɗalibai da abokai da mutanen anguwa wadda aka haɗa hannu wajen shawarwari da kai kawo ganin wannan aiki ya tabbata.
Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi. Ina kuma godiya da fatan alkhairi ga su injiniyoyi da dukkan ma'aikatanmu wadda muka fara aiki da su tun daga farko har zuwa yau ɗin nan, akwai wadda suke aiki a cikin masallacin nan. Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah ya ƙara ma zurriyarsu albarka. Muna kuma godiya da fatan alkhairi wa mutanen anguwa, yadda aka ba da haɗin kai tun daga farkon wannan aiki, duk abin da ya taso da haɗin kansu da kuma sa hannunsu da kai kawonsu ganin wannan al'amari ya tabbata. Allah ya saka mana da alkhairi duka, Allah ya sa sakamakon ya zama gidan aljanna. Zan ɗan yi takaitaccen bayani kaɗan game da tarihin gina masallacin, domin akwai bashin daban-daban a kunnen mutane. Aikin wannan masallaci aƙalla zan ce ya kai shekara 2 shi Alhaji Abdulmumin Ɗanlawal yana tuntuɓa na akan a gina masallacin. To duk wanda yake tare da ni ya san yadda yanayi na yake. Kullum ya tafi karatu School of Nursing zai ce, "Malam, wannan masallaci, wannan darasi ya kamata mu samar mishi da wajen zamansa na dindindin da za a dinga gudanar da shi." Sai na ce mishi to. Mun fi shekara guda yana tuntuɓa na a kai, ban ba da fiskar a yi aikin masallacin nan ba. Wata rana sai ya zo ya same ni yake ce mu, "Malam, wannan maganan masallaci ina da sha'awar, tun da ina da dama, a ban dama na yi aikin masallacin nan, malam." Na ce mishi to, ka ban lokaci zan yi nazari. Sai da muka yi wata 6 ban waiwaye shi ba. Ya sake wata rana bayan mun tashi a karatu ya same ya ce, "Malam, duk garin nan, duk inda ya yi a gina masallacin nan, ko gidaje ne, ko nawa za a saye su, duk inda ya maka a yi masallacin za a yi abun." Na ce mishi to, ka ban lokaci zan yi nazari na ga a garin ina ne za mu yi masallacin. Sai da muka yi wata 3 sai ya zo ya ce min, "To malam, ni zan nema da kaina." Na ce mishi to, akwai ka'idodi guda biyu. Ka'idan farko, kar a nema a inda yake kusa da wani masallaci, kuma kar a nema a kusa da inda yake kusa da wata makaranta. A je can a nemo, a je can a nemo, a je can a nemo. Wata rana muna majalisi, sai Malam Abdullahi Baban Amatu, bayan mun tashi sai ya sami ya ce mun Alhaji Ɗanlawan ya kira shi ya nuna mishi wani fili, ya zo ya same ni in zo in ga wajen, in yayi to don Allah a fara aikin nan. To na ce Baban Amatu bayan sallan asuba ya zo, ya zo muka dubi wannan waje, sai na ce waje yayi. Mun tafi School of Nursing, sai ya ce min, "To malam, za a fara aiki." Sai na ce mishi a'a, tun da har an kai wannan matakin, na ce dama akwai abubuwan da nake kakkaucewa. To amma tun da an kai an samu waje za a yi masallaci, na ce ina da dokoki da ƙa'idodi da dole sai an zauna a kansu. Sai ce kowace ƙa'ida ce a zo a zauna. So ƙarshe dai na bijiro da dukkan sharuɗana da ƙa'idodina, aka yi rubutu har da lauyoyi da komai kafin na ce a fara aikin masallaci. Tun da aka fara aikin masallaci, shi kuma sai ban ka'idodi guda biyu. Ka'idan farko, shi kadai zai gina masallaci. Na biyu kuma, kar na faɗi sunansa. Saboda haka banda yanzu ban taɓa kiran sunansa akan aikin nan ba. Saboda haka muna jin bashin daban-daban. A gwamnati ne take yi, a Larabawa ne suke yi, a wane ne yake yi, a Alhaji wane ne yake yi. To ganan wanda ya gina masallaci, in ma Larabawa ne suka bashi kuɗi, to shi. Mun fahimta ko? To, afuwan, a saurara, afuwan, a saurara, a saurara, a saurara.
A saurara, a saurara. A saurara, a saurara. Na'am. To waɗannan ƙa'idodi guda biyu, saboda haka sai na ce sunansa dai ba zan kama sunansa ba, amma ƙa'ida da ya bayar, aikin masallaci shi kaɗai zai gina masallaci. Na ce to ni ma ina so in sa hannun jari na a masallaci. Saboda haka ba zai yiwu a gina masallaci a ce ni ne mai masallaci kuma ni in naɗa hannu ina kallon masallaci ba. Ya ce a'a, bai yadda ba. Na ce ban yadda ba. Ya ce to zai ban dama ni ma in sa hannun jari na gwargwadon abin da ya sawwaka, amma in zura mishi ido tukunna. To cikin yardan Allah, yau ga yadda masallaci ya kai. Abinda nake roƙon 'yan uwa, abinda nake roƙon 'yan uwa masu albarka shine hakki ne, hakki ne. Malam, na'am, ma Nura, a zauna, a zauna. Mun fahimta? To abinda yake faruwa, afuwan jama'a, ku saurara. To abinda yake faruwa shine tun ran da aka fara aikin masallacin nan, tun ran da aka fara aikin masallacin nan, banda shi da ya ɗauki nauyin gina masallaci, da ni da ya ban dama in saka abin da ya sawwaka a aikin masallaci, ni duk duniya ban san wanda ya sa kuɗinsa a aikin masallacin nan ba. Akwai mutum uku, akwai wa'yansu ɗalibai guda biyu. Ɗaya Malam Hafizu, bani nan da muka zo yin tiles, sai Malam Yusuf Nono ya ce ya ba da wani abu a yi aiki, shi ma ban sani ba. Sai Zunnuraini, shi ma bani nan da ya zo ya gani ya sayi yashi ne ko laka ne, ya sa a zo a juye. Sai wani yaro ƙaninmu da Allah ya mai rasuwa, iyayensa suka saya mishi buhun siminti ɗaya, su ma suka bayar suka ce a saka. To banda wannan mutanen, to ban san wani a duniya da ya sa hannunsa a aikin masallaci ba. Duk wadda ka ji an ce ya gina masallaci ko ya sa hannu a gina masallaci bayan jawabin nan, ƙarya ne, ƙarya ne. Jama'a, mun fahimta? Duk wadda aka ce ma shi ya gina masallaci ko ya taimaka aka gina masallaci, yau kwana 4 ko 5 na tuntuɓe shi, na ce mishi fa to mun rufe ƙofan masallacin nan ma kowa, akwai da yawa cikin bayin Allah da suke so su saka wani abu su ma su amfana. Yanzu tun da mun kai ma lokacin da za a buɗe masallaci, muna da sauran finishing, ba za mu buɗe ƙofa masu taro sisi su ma su sa don su amfana ba? Ya ce to za a iya buɗewa. To bayan mun buɗe bai wuce na awa 12 ba ko kaza, shi ma muka zo muka kule. To amma dai yanzu daga yanzu an buɗe, duk wanda ya ga wani abu da zai iya yi a ƙwaryar masallaci, yanzu tun da an buɗe masallaci mun fidda shi. Saboda haka yanzu duk wanda ya ga wani aiki da zai iya yi, tun da muna da sauran ƙananan ayyuka, zai iya yi. Jama'a, hakki ne a kanmu mu raye wannan masallaci. Yana daga cikin hakkin masallaci a kan ma'abutansa shine raya shi. Ina roƙon al'umma da mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, musamman da mutanen anguwa, domin raye wannan masallaci. Mu yi ƙoƙari mu raye wannan masallaci. Ina kuma roƙon malamanmu da sauran ɗaliban ilimi su ma su ba da gudumawa wajen darussa, kamar yadda muka faɗa a gabatarwa, ba mun gina masallacin nan ne don mu zo a yi masallaci da za a yi sallah ba.
Darussanmu da muke da su, musamman na College of Nursing, shine muka ɗauko muka dawo da shi. Inda a ce za a yi gini, a ginin a shiga kawai a ci gaba da karatu, da gini muka yi, saboda waɗanda suke ta ƙorafi maganan masallaci a waje kaza, masallaci a waje kaza. Kuma wannan nazarin ya sa ba mu fara da sallan Juma'a ba, saboda waɗannan masallatai da muke makwabtaka da su, mu zauna mu dubi lokutan da suke gabatar da sallolinsu, mu ma sai mu yi nazari mu ga wani lokaci ne in bukatar haka ta taso, yaushe mu kuma za mu sa lokacin da za mu yi sallar Juma'a. Amma dai wannan shine manufar gina masallaci, mu ɗauko darussanmu mu dawo da su, mu zo mu ci gaba da gabatar da su. Sannan babu wani abu bayan haka, insha Allahu, sai alkhairi. Na yi farin ciki, na ji daɗi, duk da mun rufe buɗe masallacin saboda gudun waɗanda za su taso daga garuruwa masu nisa su ce za su zo buɗe masallacin. Wannan ya sa muka rufe shi, muka bari jiya sai kusan ƙarfe 10n dare tukunna na ce a sanar, banda sauran malamai da kuma jagororinmu wadda na riga na sanar da su. To amma duk da haka ga yadda al'umma ta kasance. Na ji daɗi, babban limaminmu na Gwallaga shi ya buɗe mana masallacin. Na ji daɗi, na yi farin ciki da haka. Ina roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarsa da zuriya albarka. Sannan dukkan malamanmu ga sunan sun zo, duk wanda aka samu dama, insha Allah zai tofa mana wani abu na albarkacin bakinsa da fatan alkhairi. Sannan kuma ƙofa a buɗe take na shawarwari da gudanar da darussa. Abinda muke fata, tun daga sallolinmu na kamsu salawat, sallolin tarawihi, tahajjud da za a yi, da dukkan abubuwan da suka shafi programs namu, insha Allahu za a ci gaba da gudanar da shi a kowane lokaci. Saboda haka muna so nan ya zam wata cibiya ce da za a gudanar da ita awa 24, insha Allahu. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya karɓa mana. Wannan bawan Allah da ya kai kawo ya tabbatar da wannan abun, burinsa ya cika na ginin masallacin nan, a sa shi a cikin addu'a. Allah ya karɓi wannan aiki, Allah ya saka mishi da alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah gobe war haka za mu fara tafsirin Alqur'ani na yamma, insha Allah.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara lafiya da nisan kwana mai yawa mai albarka. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. An takaita jawabin masallaci kamar yadda malam ya yi. Saboda tafiyar lokaci, kamar yadda muka faɗi, insha Allah akwai alaramma kafin shi babanmu Malam Yusuf Sulaiman. Na'am. So Malam Yusuf Sulaiman, wanda malaminmu ne, babanmu ne, zai gabatar kafin mu sa wani a gaba insha Allah, saboda uzuri, kuma ga shekaru, an daɗe ana gwagwarmaya na addini da kuma ciyar da addinin Musulunci gaba, wanda shine chief imam namu na masallacin Gwallaga. Ba na mantawa, shi ya mun interview ma na shiga makarantar addini na matakin higher education. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara nisan kwana mai yawa mai albarka, Allah ya hana ma gan abin wato ƙi a rayuwa. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم.
Alaikum salam.
Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da muka tsinci kawunanmu a cikin wannan babban taro a daidai wannan lokaci kuma a wannan munasaba, wanda ɗaya ne daga cikin tarurruka wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba, inda ke cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna ƙara gode masa da muka tsinci kawunanmu a irin wannan taro, wanda da kansa ya yabi irin wannan taron cewa duk taron da za a yi a bayan ƙasa, wato tarurruka uku kawai su ne wanda suke da alkhairi. Shine taron da aka yi ko a yi wato umarni da aikin alkhairi, ko kuma a yi umarni da sadaka, ko kuma a yi umarni da gyara tsakanin mutane, wanda dukkan wannan taron ya ƙunshi wa'annan abubuwa ɗin. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala shi amsa mana tattakin da muka yi zuwa wajen wannan taro. Na ƙarshe kuma shine manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana cewa dukkan wanda ya gina masallaci domin Allah, da shi kuma Allah zai gina masa gida a cikin aljanna komi kasawan masallacin, wanda Imamu Muslim ya rawaito wannan addu'a. Da haka mu fatanmu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan alkawari da yi ta bakin manzansa cewa zai gina wa duk wanda ya gina masa gida a aljanna. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya gina masa gidaje ma a aljanna, ba gida ƙwaya ɗaya ba. Da fatan alherin da ke cikin wannan al'amari na farko da na ƙarshe, wanda aka hanga da wanda ma ba hanga ba, Allah ya tabbatar da shi. Sha'anin kuma harka da gudanar da jama'a da kuma yau da kullum, in ma za a samu wani cikas na nesa da kusa, muna fatan subhanahu wata'ala ya nesanta shi. Idan ya zanto babu makawa, muna fatan Allah Maɗaukaki ya sanya mana kyakkyawan mafita. Kasancewar muna hanya za mu je gudanar da waɗansu harkokin, musamman dama da yake ana ganin ita ce a rana ta ƙarshe sai zuwa Juma'a, dan ɗan takaita a nan. Muna fatan subhanahu wata'ala ya sanya albarka a wannan taro. Waɗanda suka ba da wannan gudunmawa, Allah subhanahu wata'ala ya taimake su, ya ba su ƙarfin taimakawa addinin Musulunci a kowane lokaci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da
An disconnecting ɗinsa ma shi. Wancan din. An disconnecting ɗinsa ne ma shi.
Okay.
Shi ka ajiye shi. Shi ne aka disconnecting ɗinsa a cikin mai ƙarar nan da ya
To alhamdulillah, Allah ya saka wa shugaba Chief Imam na babban masallaci namu na Gwallaga. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya albarka, Allah ya sa a koma lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To saboda yanayin lokaci, afuwan da Allah a yi haƙuri, wanda suke ta bakin window akwai space ta ciki, saboda an ɗan yi ƙorafin yanayin zafi. Don Allah a yi haƙuri, a daure a shigo, in an yi arranging kowa zai samu waje ya zauna don Allah. So na gaba wadda zai karanta mana Alƙur'ani na minti 2 ko 3 shine Alaramma Malam Yusuf Gwarlak, in yana kusa ya zo ya karanta mana minti 2 zuwa 3, insha Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Aka yi karatu.
Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن الله هو ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi, Malam Yusuf, Allah ya kara kaifin hadda da basira. To, a gurguje saboda yanayin lokaci, insha Allah za mu kira ɗaya daga cikin malamanmu kuma malami na a keɓe, wato Dr. Ibrahim Umar Adam Disina, ya zo ya gabatar mana da jawabi na abin da ya shafi darakta kuma na Sunna TV wadda ya gama duniya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya ƙara nasara da nisan kwana a rayuwa duniya da lahira. Ba na mantawa, yana daga cikin wanda ya koyar da ni littattafai, musamman lokacin da ya tafi Madina da dawowansa gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Malam, bismillah, idan kana kusa, muna sauraro. Kowa ya zo. Amma dan Allah karkata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله. Duk wanda kaga yana damuwa da masallaci da raya masallaci, alama ce ta cewa yana son Allah, ya yi imani da Allah. Masallaci babban abu ne a gurin musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sauka garin Madina, gabanin ya gina gidansa sai da ya samar da masallaci sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda masallaci a zamanin manzon Allah ba ya tsaya ne kadai wajen yin sallah da karantarwa ba, ya zamto cibiya ne na raya al'ummar musulmai a wancan lokaci. A masallacin manzon Allah ake hukunce-hukunce, nan ne kotunan musulmai. A masallacin manzon Allah ake shirya rundunar yaƙi zuwa ko'ina, nan ne barikin sojojin musulmai. A masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ake jinyar da yawa daga cikin sahabbai. Ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah da ya tabbata a hadisi cewa al'arshin Allah ta girgiza saboda rasuwarsa, Sa'ad ibn Mu'adh, an jinyace shi ne a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zantukan da manzon Allah ya yi ta faɗa Ba ya tsaya ne kan ibada da aƙida ba, rayuwa ce gaba ɗaya. Al-islamu manhajul haya. Duka manzon Allah mafiya yawan zantukansa ya faɗe su ne a masallaci, wanda ke gwada maka cewa ashe masallaci cibiya ce babba ta musulmai. Yanzu duk abubuwan da shehi malami Malam Tijjani Ahmad Yusuf Guruntum yake yi, tun daga abin da shafi wa'azinsa da karantarwarsa da taimakawa al'ummarsa, wannan masallaci ma'anarsa shine cibiyar waɗannan ayyuka, daga nan za su ci gaba da yaɗuwa. Kamar yadda Sheikh Ahmad Loh, ɗaya daga cikin wanda suka damu da al'ummar musulmai cewa su dawo da masallaci martabar samana, ya rubuta littafi mai suna Kaifa Nu'idu lil Masjidi Makanatahu, wanda littafin nan ɗaya daga cikin 'yan uwana almajirai sun sani cewa wajen shekara 25 da suka gabata Malam Jafar ya yi mana daura a kansa cewa yaya za mu dawo da masallaci kimarsa. Saboda haka muna fatan yadda Allah Madaukakin Sarki ya rubuta masa karbuwa a zuciyar mutane, shi jagoran masallacin ke nufi Malam Ahmad Tijjani, da amincewa a zuciyar mutane. Wannan haka Allah Madaukakin Sarki yake yi, in ya so bawa sai ya kira cewa a so shi. Wannan kuma ba alama ce ba cewa sauran waɗanda ba su da wannan karbuwa su kuma ba na Allah ba ne ba, amma dai wannan falala ce da Allah Madaukakin Sarki ke ba wa mutane. Kamar yadda da za a ce wanda ya yi kira na tsawon satuka ana kira zuwa ga gagarumar lacca a taro, sai ka ga mai yiwuwa da wahala a yi rabin wannan taruwan, amma cikin dare zuwa yau zuwa yanzu sai gashi masallacin ya cika makil, wajensa da cikinsa. To irin wannan damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, muna roƙa masa Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da bashi, ko muna roƙa masa Allah ya sa ta zamto gata wa al'ummar musulmai, irin yadda ake masa take da cewa likitan zuciya, wanda babu abin da ya kamata musulmi ya damu da shi a yau ɗin nan kamar damuwa da kansa, da inganta kansa, da raya kansa, da yi wa kansa tanadi. Ka rabu da guruntun da ake yi a yau da kullum cewa mu ne 'yan kumajin sunna, mu ne 'yan tamutun sunna, mu ne sunna ko kafar katako, mu ne sunna sak, bidi'a sam. Duk wannan ba zai amfane ka ba in baka nufaci Allah Subhanahu wa ta'ala da ayyukanka da ibadarka da dagewarka. Kawai zance a baki, wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqirru lahu bidhaka. Abin da ya fi damuwa, ya fi kamata shine ka nufaci Allah. La yadurruka man dalla idh hatadaita, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idh hatadait, kama qala subhanahu wa ta'ala. Saboda haka da wannan da ya ce minti biyar biyar aka ba mu, ni ina daga cikin waɗanda suka san Malam Tijjani sosai tun bai bar gemu ba da yawa, tun gemun yana baki wuluk, tun ma babu shi, ɗan sama sama ne, zuwa ya yana baki wuluk, zuwa ya zama fari fat. Duk wanda ya san shi a wancan lokaci ya san shi duk abin da yake yi da gaske yake yi. In addini ne da gaske, da'awa ne da gaske. Wannan gasken da dagewar muna fatan Allah ya sa al'ummar musulmai mu ci gajiyar wannan abu. Ba abun da muke buƙata a wannan zamani, ‘yan uwana, zamanin da inda aka dosa hatsarinsa ba ɗan kaɗan ba ne ba, amma babu wani abun da ke tirke da zai hana mutum afkawa zuwa halaka kamar ya gyara kansa, kamar ya gyara kansa. Babu abin da ke gyara mutum kuma kamar sallah da sauraron wa'azi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Kuma Allah ya baka fasaha, ya baka zalaka, ya baka bayani, ya baka iya isar da sako. Wannan kuma bayan nagarta baiwa ce akan baiwa. Inda ba baiwa ba ce ba, da annabin Allah ba zai roƙi cewa A haɗa shi da ɗan uwansa wanda ya fi shi fasaha da zalaka, shi ma ya roƙi Allah ya kawar masa abin da ke jawowa harshensa yana yawan tuntuɓe. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.
Masha Allah, Allah ya saka wa malaminmu da alkhairi da ya gabatar da jawabai masu ratsa zuciya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon amfani da abin da ya gaya mana. Wato shi Malam Ibrahim ko Dr. Ibrahim namu shine yana daga cikin hikiman da yake da shi shine yana ma karatu, yana ma dariya, kuma dai sai littafin ma ya baka kuma ya koya ma karatun. Yana daga cikin abin da zan iya tunowa, abin da muka yi da shi na ƙarshe shine ya saya mana Sunan Ibnu Majah. Ƙarshe dai shi ya koya mana karatun, duk da karatun ya tsaya, kuma shine wanda ya saya mana littafin. Allah ya saka da alkhairi. So insha Allah, saboda tafiyar lokaci, muna so da mu tsaya akan lokacin da muke tunani insha Allahul Karim. Duk da dai na ga yanayin fuskan wajen ya daɗa canzawa, da mu duba mu gani a nan kusa akwai Alaramma Musa Muhammad Bara. Idan yana nan ya matso kusa ya ɗan yi refreshing ɗinmu da Ƙur'ani. Insha Allahu al'amuran da su daɗa warwarewa da yardan Allah.
Minti 2.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ صدق الله العظيم.
Wannan naka shine a wuyanka. A madadin wayan.
So alhamdulillah, Allah ya saka wa Alaramma Musa Muhammad Bara da alkhairi. Duk wanda ya zo yana karanta Alkur'ani sai ka ji kamar shi nasa da yake yi daban ne da na wancan, ma'ana daɗin na wannan daban, daɗin na wancan daban. Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu ran kiyama. To insha Allah, duk da na ga dai al'amuran sun canza, akwai suna cin abinci. To shikenan, ina ga ba laifi mu yi tsallaka a shari'a, ba laifi, ballantana a program. So insha Allahu akwai malaminmu wadda ya kamata da ya gabatar yanzu, to amma na ga yana hikima wadda ya kamata. So insha Allahu ina ga Alaramma, bismillah, doctor, ka zo ka gaya mana abu minti 4 zuwa 5 don Allah.
Dokta, bismillah. Duk da na manta ban faɗi sunansa ba, wasu watakila ba su sani ba. Wannan shine Dr. Nuruddin Fate. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Idan kana buƙatar Larabci, ko bayan an tashi ka je ka same shi, ko a gida ko a makaranta. Allah ya saka da alkhairi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya da farin ciki ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin tarihi, wadda alhamdulillahi aka kammala wannan masallaci kuma aka buɗe shi a yau. An nemi in ɗan ce wani abu, duk da dukka taron da kuke gani, malaman nan na bayana, daga malamai na ne sai malaman malamai na. Kusan gaskiya na juya baya duka nan, waɗanda zan gani in ce ba su karantar da ni ba 'yan kaɗan ne gaskiya. To kun ga ɗalibi ba wani abu mai girma da zai faɗa a gaban malamansa. Babban abin da zai faɗa shine me ya amfana daga waɗannan malaman. Zan yi matashiya akan abin da zan faɗa ne da wani wa'azi da shi Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum ya yi, ya buga wani misali a cikin wa'azin. Da nan zan yi matashiya. A wani karatunsa ya yi bayanin yadda ya kamata mutum ya koyi darasi a rayuwa. Ya ce idan ka lura da rayuwanka tun kana yaro har ka kai matakin da kake, za ka ga cewa duk wanda yake ƙoƙarin hidima ma al'umma tun kuna 'yan yara, to za ka ga har bayan kun girma shi ne dai yake hidima ma al'umma. Wanda ana zaune a majalisa, ya ce mai karas zai zo ya kira mai karas a saya mutane su ɗan ci. Mai yalo zai zo a kira mutane ya ɗan sayi yalo a ci. Wani kuma na nan ya maƙale kuɗinsa, shi ba abin da za a amfana da shi, ba zai iya cirewa ya saya ba. Ya ce to in ka lura tun na yaro haka yake, kuma har bayan ya girma Allah bai ƙwace masa wannan daman ba. Abin da ya sa na ce zan yi matashiya da wannan magana shine, duk malaman da kuka gani a bayan nan, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaga darajansu kan hidima ma addini, to tun muna ɗalibai ƙanana irin tarbiyyan da suke mana kenan. Bari in ba da misali da malamai uku a bayana. Malamin da ya tashi yanzu, Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, Allah ya ƙara ma rayuwansa albarka. Tun bai da aure nake zuwa karatu gabansa. An gane ko? A lokacin akan taburma yake kwanciya. To amma abin da zai baka mamaki shine, wallahi idan muka je karatun da safe ɗakinsa, to sai ya tura wurin mai ƙosai an sawo ƙosai, ya tura an sawo kunu, ya ba mu mun sha. Mu da muka je karatu a gunsa, shi ma ɗalibi ne, fama yake yi, amma sai ya mana wannan hidiman kafin ya ba mu karatu. Yanzu malam ya faɗa, shi ya saya musu littafin Sunan Ibn Majah kafin ya fara karantar da su. To in ka nutsu da kyau ka duba, sai ka ga yanzu ka duba matsayin da Allah ya kai shi. Ba da yana saya mana koko ba ne? To yanzu Allah ya kai shi matsayin da buhuhunan shinkafa yake raba mana. Ba ma mu ba, har yakan ba mu mu raba ma wasu al'umma. Sai shi Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum, tun muna 'yan ƙanana ba mu da wayo, tun bai shiga bai zurfi a hidiman addini ba, Mutum ne da iya ƙoƙarinsa ya ga ya amfanar da kai. Wallahi muna Jahun a lokacin, Allah Allah muke Sheikh ya kira ka ya aike ka, saboda yawanci daga cikin tsarinsa shine in dai ya aike ka, to insha Allah kai kan kakanka ta yanke saka. Wallahi ko dai a bar ma canji, ko a cikin abin da aka aike kan a ɗeba a dumbula ma, ko wani abu makamancin wannan. Yanzu ku duba matsayi da Allah Maɗaukakin Sarki ya kai shi. Ga babanmu Sheikh Mahmud Shira, farkon fara ganina da shi a karatu ne na Sheikh Ja'far a masallacin Shehu Awak wanda yake cikin GRA, lokacin ya kusa ko wanda yake cikin GRA, nan na fara ganinsa, muka fara gaisawa a nan. Amma sati bata zago ba sanda ya sa ni a cikin ɗalibai waɗanda yake musu hidima a rayuwarsa. Abin da ya sa na ɗauko wannan dogon jawabi shine ita ɗaukaka a addini da kuma ɗaukaka a rayuwa na kasuwanci ko na siyasa ba a samunta da wayo, ba a samunta da mugunta, ba a samunta da duk wasu abubuwa da ba su dace ba. Wallahi duk wanda kaga Allah ya bashi ɗaukaka a addini ko a duniyance, ɗaukakan ta ci gaba da wanzuwa, to yana ƙoƙarin taimakon al'umman mutane ne. Saboda haka babban abin da za mu koya bayan karatu shine mu duba rayuwar waɗannan malaman, mu dinga koyi da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Malam ya yi kira a zo a raya masallaci. To insha Allahu ta'ala za mu yi iya ƙoƙarinmu. Su malam za su zo suna tafsiri, bayan sun tashi mu kuma mu zo muna amin tazakkuri jiranin bizi salami. Insha Allahu ta'ala za mu yi iya ƙoƙari mu ga mun sa karatun alfiya a nan masallacin, mun sa karatun abin da ya shafi adabi da balaga da yardan Allah Maɗaukakin Sarki, don mu ba da namu gudumawan. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Nuruddin Muhammad Fate, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Wato tarihin da ya ɗauko, idan da misali da a ce mutum da ya fara bayanin wa'innan malamai guda biyu, gaskiya lokacin da ya kare ma bai gama ba, tsakani da Allah. Idan yanzu misali ka ɗauko uwa uba kana maganansa, wannan ko ban faɗa ba mutane da yawa sun sani. To muna roƙon Allah ya biya su, ya musu tukuici da aljanna. Insha Allahu mai gabatar da karatu na gaba shine kawuna Malam Usman Ibrahim Gokaru. Muna roƙon Allah ya sa ya zauna lafiya, ya gabatar mana da abin da ya samu gwargwadon hali daga minti 2 zuwa minti 5. Da kuke ganin sa kanin mamana ne, kawuna ne na gaske, ba wai na terere ba. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Bismillah malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya azurta mu da nisan kwana na zuwa wannan wato maraice. Wannan maraice tana daga cikin maraicen da za mu yi alfahari da ita a cikin wannan rayuwa tamu ta harkan almajiranci. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya sa muka kawo wannan lokaci, kuma mun tabbatar da cewa daga cikin ni'imomin da Allah yake wa bawa da akwai ni'ima na jinkiri da Allah yake wa bawa. Wannan ni'imar jinkiri babu ni'imar da ta kai ta. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, dukkan mutumin da ya kai shekara 60 a rayuwarsa, To Allah ya gama masa uzuri. Ko lahira zai je da kafa, ya kusa isa. Domin yanzu dukkan sa'o'inmu already mun karɓi boarding pass namu na tafiya lahira, ko ka so ko baka so ba. To amma ni babban abin da nake gode ma Allah da jin daɗin abin da nake gani yau shine wahalar da muka sha na Malam Tijjani ya yarda a ɗauke shi a kaset. Wahalar da muka sha Malam Tijjani ya yi magana a ɗauke shi a kaset, wannan wahalar da muka sha ne ita ce nake gode ma Allah a kai. Mun sha fama, mun sha wahala, mun yi abin da za mu yi. Yana daga cikin lafazin da ni zan iya tunawa na faɗa masa: ƙi da kake a sa ka a kaset don a ɗau karatunka ko don a ji karatunka, a wannan lokacin da muke rayuwa ɗin, kasusuwan da ake entertaining ɗin mutum a cikin motocin haya in ka shiga, na rantse da Allah karatun bai kai matsayin karatun shi Malam Tijjani ba. Amma ka shiga mota shi za a sa maka a ce an sa wa'azi. Na ce to in dai za a sa irin wannan wa'azi muna ji, me yasa kai ba da ka yadda wannan wa'azin kan ya dinga amfanan mutane ba? To fa sai da muka yi gayya, ga su Malam Ibrahim Disina da ya gama yanzu, ga su Malam Shaya'u, haɗuwa muka yi, muka yi meeting, muka yi kuɗi, muka yi tarbace na ya yi karatun a ɗauka a sa a rediyo. Dukkan suna shaidan abin da ya faru. Da ƙyar ya amince, aka fara sa karatun nan a rediyo, karatun da ake a School of Nursing. Bayan mun ja da baya, abin ya gagara. Na zo gida na same shi, na ce masa, to ɗabi'ar Bauchi ta saba da ɗabi'an sauran jihohi. Al'adar Bauchi, tsakani da Allah zan faɗa, har cewa social media nake magana, shine mu 'yan Bauchi galibi ba mu cika damuwa da riƙe almajiri ba. Yasa lokacin nake cewa 'yan Boko Haram cewa don Allah ku yi haƙuri, Boko Haram ba za ta samu nasara a Bauchi ba, saboda duk wani almajirin da yake Bauchi, ko dai yana ci ko yana sha ko yana amfana ta ƙarƙashin wani ɗan boko, ko direct ko kuma indirect. So in kaga Boko Haram ta ci gaba, sai dai gurin da tsurar sana'a ce ake yi a rayu, amma in dai da akwai harkan boko. Kuma hakan ta faru. Allah ya gafarta ma abokinmu, amininmu, Malam Bala Baba Karami. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya kai haske kabarin shi. Dukkan gwagwarmayar da shi aka yi, amma 'ya'yansa suna jami'a. Babu ɗan da ya yaga takardansa don yana yin jami'a a lokacin. Haka aka kare harkan Boko Haram ɗin. So kaga wannan ya tabbatar mana da cewa Bauchi muna da ƙarancin runguma almajiri. To sai na zo na tara ɗaliban Malam Tijjani, na ce musu ku ji tsoron Allah. Lokacin wanka Malam Mustapha marigayi yana da rai. Na ce Malam Tijjani shi zai karantar da ku littafi, shi dai sai taburmar da da ku zauna, shi za a tuka tuwo a gidansa a fito da shi kuma ku zauna ku ci, a dafa shayi a fito da shi ku sha, kuma ku tashi ku tafi, in taburmar ta mutu kuma ya sake saya. Na ce to kowane irin ɗalibai ne haka? A lokacin ne fata-fata ma ɗaliban, na ce wallahi ko dai ku zauna ko mu hana shi karantarwa ɗin. A lokacin suka fara tunanin to ya kamata a ɗau mataki, a dinga tara taro sisi, ana waye, ana waye. Na ce to har makarantar mata sai dai a ci gaba da yin tarbace, ko kuma darussan da yake yi a lokacin tunda ana sawa a kaset, a dinga saida shi, ana yin plate plate ana saida shi don mu samu kuɗin da za a dinga ɗaukan karatunsa a rediyo. Hakan aka yi. Da ƙarshe muka yi shawara ni da shi a ɗaki cewa ba dai sake amincewa da karɓan wani abu daga hannun wani ba na harkan karantarwar nan, zai ci gaba da yi ne iya abin da ya iya. Yana sai da zuma. Zuma da ka sani, sana'arsa sai da zuma. Yana sai da zuma. In baka san sana'ar Malam Tijjani ba, shine farkon sana'ar da yake.
In kana buƙatar zuma kyakkyawa, yakan je ƙauye a je a sayo, ya tace ta, a sa ta a kwalba. Su Malam Isaka mai littafi sun sani, lokacin yana kawo zuma ana sayarwa. Da sana'a ne da karatu ya haɗa yake yi. So alhamdulillahi, kamar yadda na dinga wani lokaci na faɗa a cikin wani dama da na samu nake magana akan Malam Ibrahim Disina, na ce lokacin da ya dawo daga jami'a muna ta ƙoƙarin ya zauna ya ba mu karatu, shi kuma yana ta tsalle. Ashe akwai wani abin da Allah ya sa na alkhairi da ya shimfiɗa ma ainihin tafiyan karantarwa ta sunna, shine wahalhalun da ya ɗauka akan tsayuwar Sunna TV. Wannan wahalar shi ta hana shi lokacin ya zauna ya ba mu karatu. Wallahi ba mu samu kan Malam Ibrahim, Dr. Ibrahim Disina ya zauna ya karantar ba, sai da ya ga komai harkar Sunna TV ya zama clear. Lokacin ya dawo, in ya sa muku darasi za ku gan shi, amma da in kun ba da littafin dokar ku yi tsammanin za ku kare, ba zai zauna ba. So irin waɗannan abubuwan yawanci muna karanta su saboda shi sha'anin karatu abubuwa guda uku ne. Akwai shekaru, yau da gobe, akwai karatun littafi, akwai yawon duniya. Idan ka haɗa waɗannan uku, to kai malami ne na gaske. Karatu na littafi, yawo da kai na yau da gobe da shekarun da ka samu mai yawa, yakan baka sanin yau da gobe da duk abubuwan da suke gudana. Kuma shi ne akan samu damar nusatar da wanda za a nusatar. Kowa san irin rayuwarmu, rayuwa na gida da abubuwan da suke faruwa, har yadda zamani yanzu ya lalace, komi aka suke yi sakaka. To mu wannan ni'ima ba ƙaramar ni'ima ba ne a gare mu. Wallahi mun gode ma Allah, muna ƙara gode masa, kuma muna tawassuli da wannan karatu da ake yi da karatuttukan da yake yi, cewa Allah ya sa sanadin abin da yake karantar wannan ya zamo sanadin Allah ya haramta masa furta kalmar da ba zai amfani ta ba ranar kiyama. Kuma ni ina daga cikin abin da ne alkawari ma Allah subhanahu wataala, addu'a akan duk wani mai da'awa akan sunna. Nakan ɗauka yana da bashi a kaina, in roƙa masa ikhlasi, in yi addu'a Allah ya bashi ikhlasi da faɗin abin da zai amfana da abin da yake faɗa ɗin. Saboda maluma kamar rumfan kara ne. Idan ka bar shi wannan karan ya faɗi kana zaune, can an jima wannan ya faɗi, can an jima kai da ka zauna a rana. Yanzu wani bai fahimci ma malaminsa yana bukatan addu'a, ka yi addu'a malamin ba ma. Wani bai fahimci wannan ba wallahi. Kamar yadda wani bai fahimci addu'a ma sirkinsa ba, wanda ya bashi mace. Wani bai taɓa yi ba yanzu haka. Waye ya taɓa yi ya ɗaga yatsa nan? Sirkinka. To wallahi satan amsa, in matsala kake samu da matarka, ka fara addu'a ma sirkinka, in Allah ya yarda sai Allah ya baka haɗin kanta. Ka jarraba wannan, mujarrabi ne. In ka ga tana maka rawan kai, fara addu'a wa mahaifinta ka gani. Allah zai lankwaso ta ta bi ka. To amma tsakani da Allah ba lokacin wato maganganu ba ne, amma dai muna jin daɗi da wannan abubuwan da suke faruwa. Samun masallacin nan masallacinmu ne, halak malak. Wannan masallacin halak malak. Yawwa, masallacinmu ne. Muna fata dukkan abin da za a karanta a nan, Allah ya sa ya zama mai amfani ga Malam Tijjani da mahaifansa wanda ya gina wannan masallaci. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da sifofinka maɗaukaka, yadda ya don kai, Ubangiji Allah ka saka masa da mafificin alkhairi, ka kare masa zuriyarsa, ka kare masa dukiyarsa da nemansa, ka sa albarka a cikinta. Allah kar ka sa shi cikin mutanen da za su yi ɗan da na sani. Ubangiji ka nesatar da shi, Allah ka ba shi ikon yin wasu masallatai banda wannan. Muna tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa, duk wanda ya zo na Allah mai ce shi gida lafiya. Allah ya sa mana cikin mizanin ayyukanmu. Ubangiji Allah ya sa mu amfani abin da muke faɗa da aiwatawa. Allah ya nesatar da mu aiwatar da abin da za mu zanto ɗan da na sani ne. Wannan wata mai albarka, Allah ya azurta mu da aikin da za mu amfana da shi. Ubangiji Allah sa rayuwar mu ya zamanto wakilci ne da iyayenmu da dukkan wanda su gabata su amfane mu. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Allah ya saka da alheri.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi, gafarta malam, Allah ya sa a mizanin aljanna, Allah ya sa a mizanin ayyukan alkhairi, ya maka tukuici da aljanna.
So duk da cewa abin da muka ce ma masu gabatarwa wadda za su biyo baya, da Allah su yi haƙuri, ya zama da cewa minti 4, 5 za a yi saboda mu yi reaching target da muke so, sai a yi haƙuri. Dogon tarihi ba zai yi ba, dole a yi summary ko executive summary. Yawwa, idan duk wanda ya zauna minti 4 ne, in ya yi ƙara minti 5. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sa'an nan mun yi magana akan masu raba abinci su dakata, saboda mun dakatar da nan ta nan, amma ana bayarwa ta baya. To sai dai duka da a bayar, ba za mu hana ta gaba kuma ba ta baya ba gaskiya. Ina jan hankali musamman ga Yaya Audu, Malam Yusuf Nono, wadda su ne na san a wajen, da Allah su daure su dakatar da wannan abu. Allah ya taimake mu. So insha Allahu mai gabatarwa na gaba akwai babanmu kuma malaminmu, Malam Yusuf Abdullahi Jahun. So muna fatan zai zo ya gabatar mana da kalmomi, wanda shi kaka ne, tunda malamin malamin namu ne gaba ɗaya. Malaminmu ne, kakanmu ne, kuma malamin malaminmu ne. Allah ya saka da alkhairi. Malam, bismillah.
Na ɗan matsa gaba kaɗan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na samu karamci na minti 5 in faɗi abin da Allah Ta'ala ya hore ya yassare in faɗa dangane da wannan guri mai daraja, mai kima da ake kiransa masallaci, gurin da ya fi kowane guri daraja a doron ƙasa. Cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi da sunaye da dama. Wannan baitu kulli taqiyin, gida masaukin dukkan wani mutum mai jin tsoron Allah, guri ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ayyana irin yanayinsa cikin Alkur'ani, kamar da yake cikin Suratul Tauba, ya bambance tsakaninsa da tsakanin waninsa, ya kira shi ussisa ala taqwa. Masallaci shi ke da wannan daraja, wanda aka saka tubalin farkon gina shi bisa tsoron Allah Subhanahu wataala. Zababbun bayi daga bayin Allah, Allah ya sanya su, su suke ɗaga shi. Ma'ana, bayan an same shi, an yi ta'asisinsa, idan zamani ya yi aiki a kansa ko lokaci ya aiki a kansa, to zaɓaɓɓu cikin bayin Allah su suke ɗaukaka, su sake farfaɗo da shi, su raya shi, su kyautata yanayinsa. Kamar da Alkur'ani cikin Suratul Baqara Allah ya ambata mana Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da ɗansa Annabi Ismail alayhi salatu wassalam. Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismailu. Ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail suka yi aiki mai girma, kasantuwansu zaɓaɓɓu cikin bayin Allah. Annabi Ibrahim Allah ya kira shi Khalil. Suka yi wannan aiki na tarfi'i, ma'ana farfaɗo da abin da dama akwai shi. Don haka cikin al'umma samuwan gamayyar ilimi da dukiya, ilimi da dukiya, dukiya da ilimi, tare da aiki da su shine ruhinsu. Har kullum na iske cewa irin waɗannan muhimman gurare wanda Allah ya musu wannan arziki, Ga tsoron Allah a takawa, ga dukiya da suke da ita, ga ilimi da suke da shi. Haɗuwan waɗannan sai ba da daman samun assasa wurare mafiya daraja da kima a doron ƙasa, shine masallatayya. Sannan da raya su rayawa na hakika wanda ke kawar da su daga nau'in wasu masallatayya da Annabi ya ambata a cikin ruwayan hadisansa na ashiratu sa'a. Za a gina su, a ƙawata su, a kashe dukiya iyakan kashe dukiya, a ƙawata su, amma ba a raya su da ayyukan ibada wadda suka ginu suke gudana kan tsoron Allah subhanahu wataala. To wannan ya tantance mana masallaci da abin da ake yi domin ya zamto ana raya shi da shi. To yau a wannan lokaci da muke halarci a nan na buɗe wannan masallaci, ga wa'azozi malamai sun yi suna kan yi, ga nasihohi iri daban-daban. Ina shigowa nan sai na ji wani malami yana ba da dalili ko ishara ta dalili, yana iktibasi daga cikin littafin Kaifa Nu'idu Lil Masjidi Makanatahu. Wannan littafi babu shakka malami ya iya abin da zai iya yi na bayani wa al'umman nan irin yadda za mu mayar wa masallaci matsayinsa a cikin al'umma. Wannan al'umma ummatu marhuma, al'umma wadda take rahamshashiya, al'umma mai daraja da alfarma, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana iya yiwuwa a yi ta gina masallatayya, ga su nan da yawa, ga su manya-manya, ga su an ƙawata su, an yi dukkan nau'ukan tazwiq, tazwiqul masajid an yi, tazyin an yi, duk an yi abubuwa na ƙawatawa. Amma in aka cire ruhin masallaci, shine raya shi da rayuwa na tsoron Allah, sai zamanto yana ɗaya ɓangare na haguna, maimakon ya zama ɓangare na dama. To ina fata da addu'a masallatayya da Allah ya ba da dama ma wanda ya ba su dama na gina su, mutum mai dukiya shi karansa ne ko kuma gamayyar masu dukiya ne tare da gamayyar masana. Allah ya ƙara mana yawatan masallatayya da tubalin gina su shine tsoron Allah subhanahu wataala. Abinda ake raya su da shi shine karantarwa bisa sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kamar da na ji farkon shigowa, na iske wani malami yana bayani, yana cewa shi masallaci yadda aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine dukkan komi na musulmi, shine makarantansa, shine masallacinsa, shine wajen koyar da harkokin tsaro, kai dukkan komi da ka sani a nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'ummarsa. Wanda yau gashi karantawa ba ma ɗabbakawa ba, kuma gashi na yadda yake. Harkoki da al'amura na siyasa, musulmi bai samu wannan karatun da ilimin ba sai a masallaci. Don haka ba a raba masallaci da harkokin siyasa. Siyasa, shugabanci, jagorancin jama'a bisa tsari, bisa yadda ya dace, duk dai a masallaci musulmi suka samu wannan ilimi. Ba wani guri ne da aka gina shi aka kira shi shi sunansa makaranta, sannan kuma masallaci daban makaranta daban ba. Tafiya da ta tafiya ne ake samun irin wannan bambance-bambance, makaranta daban, masallaci daban. Amma duk wani ilimi, tsaro ne, tattalin arziki ne, shugabancin mutane ne, alaƙa tsakanin mutum da mutum ne, na nesa da na kusa ne, alaƙa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ne, duk dai a masallacin nan wannan ilimin ake karantar da shi, ake yaye masu wannan wanda suka samu wannan rabo na nau'in ilimi da musulunci ya tattara musulmi ya ba su shi. So ina fatan wannan masallaci Allah ta'ala ya ba wa jagororinsa, musamman shi jagoran Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, Ya ba shi ƙarfin gwiwa wajen raya masallacin da karantarwa, da sauran malamai da suke tare da shi wajen karantarwa, da 'yan uwana almajirai wajen karantarwa. Allah Ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi. Malaminmu Malam Yusuf Abdullahi Jahun kenan ya gabatar mana da tsokaci. Sai malami na gaba wadda da mu ba shi minti 2 zuwa 3 idan an samu ƙarin lokaci kenan watakila, shine Malam Ibrahim Hassan Jahun, zai zo ya gabatar mana da abin da ya sawwaka na albarkacin bakinsa, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي افتتح بحمد كلامه وبين في سورة البقرة أحكامه ومضى في آل عمران والنساء والمائدة ليتم إنعامه. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد صلوات الله وسلام الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa a wani hadisi, ya ce: "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna." A wani ruwayar yake cewa: "Man bana lillahi masjidan sagiran au kabiran bana Allahu lahu baitan fil janna." Allah muna roƙonka sakamakon wannan kalami da fiyayyen halitta jagoran duka annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, Allah duk wanda suka taimaka da shawara da dukiya da kuɗi da wanda ya zamo shine gagara badau wajen gudanar da wannan aikin alkhairin, Allah muna roƙonka Allah ka sa ya zama makwabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna ya Allah. Allah ka ji ƙan iyayensa, Allah ka gafarta musu, Allah ka ƙara bunƙasa harkokin kasuwancinsa. Allah muna roƙonka Allah ka kankare masa dukkan zunubansa da mu ma gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sake faɗin wani abu yake cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Mafi alkhairin ku shine wanda ya karanci alqur'ani ya karantar. Allah ya saka Malam Tijjani Yusuf Guruntum da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ma iliminsa albarka. Lallai Allah ya bashi alqur'ani kuma yana iya bakin daga bakin fama wajen karantar da mutane alqur'ani. Ku ɗalibansa da kuke sauraro da shi da yake da'awar, Allah Tabaraka wa ta'ala duka ya haɗa ku a cikin lada na alkhairi duk inda kuke a faɗin duniya. Wanda suke sauraron karatun Sheikh Guruntum da sauran maluman sunna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haskaka zukatansu da alkhairi. Allah ya sanya ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi a zukatansu. Ƴan uwa bayin Allah, mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Khairun nasi man yanfa'un nas." Mafi alkhairin mutum shine wanda ke amfanar da mutane. Don Allah mu zamo jakadun Allah, mu zamo jakadun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan addini namu makiya sun tasan masa a yanzu, mahassada sun tasan ma addinin a gaba, kafirai sun sa addinin a gaba. In ba mun saka addinin wajen kariya da yaɗa shi ba, ga mutane da yawa suna son zamowa musulmai, mutane da yawa suna son zamowa Ahlus sunna, amma wasu abubuwa sun yi tarnaki. Yau kun ga irin su Dr. Disina suna shiga daji domin da'awa da kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunta. Kai ni menene namu da za mu ci gaba da zama muna yawon gararan ba a gari ba tare da ƙoƙari ko aiki wajen ganin mun isar da saƙon Allah wajen jama'a sun fahimci addinin Allah, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda Allah ya umarni da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba? Ina muku fatan alkhairi. Wannan masallaci namu ne, masallacin da'awa. Wannan masallaci shine masallacin farko a wannan gari da aka sa masa wannan suna na da'awa. Kuma wannan aiki na da'awa mun daɗe a cikinsa, muna yin sa, kuma alhamdulillah muna da satifiket na aikin da'awa daga Jami'ar Musulunci ta Madina. Domin sun zo nan garin sun horar da mu ƙarƙashin su Dr. Ibrahim Disina, mun samu satifiket musamman akan aikin da'awa. Don haka, don Allah ku tashi, mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi, mu yi aikin da'awa don kare wannan addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Da yaɗa shi a gurin mutane da yawa da suke son shiga addinin Musulunci. Kuma duk wanda yake son shiga addinin Musulunci, ku ba shi kalmar shahada, ku musuluntar da shi a ko ina yake, ko a WhatsApp, ko a Facebook, ko a TikTok, ko a Twitter, ko a ina ne. In mutum na son musulunci, ku musuluntar da shi, domin duk duniya in suka zama masu bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duniya za ta zauna lafiya, ba shirka, ba bid'a, ba tsafi, ba wani abu. Kowa zai zama mutumin kirki. Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara mu wannan masallaci albarka, Allah ka yi mana jagora duka, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine Malam Ibrahim Hassan Jahun kenan. An daɗe ana gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Allah ya sa a mizani, Allah ya tara mu cikin ladan gaba ɗaya. To insha Allahu, mai gabatar mana da karatu na gaba za mu waiwaita a halin yanzu saboda tafiyar lokaci, insha Allahul Karim. So malami na gaba wadda insha Allahu zai gabatar mana da karatu shine Malam Usman bin Ali, malama na Usman Aliyu namu na majalisi kenan. Muna roƙon Allah ya ƙara kiyaye shi, zai zo ya gabatar mana da ko dai jawabin da ya takaita a bakinsa, ko da na minti 1 ne, ko da na minti 2 ne, ko ma yaya ne. Muna fatan zai zo ya gabatar mana a fiskoki da muke tattare a nan masu tarin albarka. Allah ya ƙara rufa asiri. Malam, bismillah.
Da ka bar mu, mu godiya kawai za mu yi.
Ba laifi a yi godiya.
Bismillah, walhamdulillahi wahdahu la sharika lah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu albarka, muna wa Allah madaukakin sarki godiya wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, wannan sabon masallaci da aka sa masa suna Masjidin Da'awa. Hakika muna matuƙar farin ciki na iyaka a irin wannan rana saboda irin wannan babban ni'ima da Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana na samun wannan masallaci. Ba abin da za mu ce sai godiya wa Allah maɗaukakin sarki da kuma roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da dukkan jagorori da masu gudanar da wannan masallaci. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonsa cikin ikonsa da ƙaddaransa ya musu gudumawa wajen tsayuwa wajen raya wannan masallaci. Hakika babban abin da masallaci yake buƙata shine rayar da shi, rayar da shi ta hanyar karantarwa, ilmantarwa, wayarwa al'umma kai da ɗora su kan hanya wacce take madaidaiciya, wanda wannan ya shine babban manufa na wannan masallaci, shi yasa aka sa masa ma sunan Masjidud Da'awa. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka wa malumanmu gaba ɗaya da alkhairi da 'yan uwa ɗalibai. Allah maɗaukakin sarki ya yi wa kowa albarka ya kuma datar da mu zuwa ga alkhairansa. Wannan wata da za mu shiga, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu shiga a sa'a, ya sanya mu daga cikin waɗanda zai ‘yanta a cikin wannan wata ɗin. Mun gode jama'a, Allah ya ƙara wa kowa albarka. Wannan ni ba abin da zan ce face godiya wa al'umma da kuma farin ciki na. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu ga alkhairansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa dai wannan dama sananne ne, Malam Usman Ali, wadda yana daga cikin wanda in abubuwa suka cunkushe mun nake zuwa har gida na same shi. Malami ne wanda bai damu da duniya ba. Allah ya bashi lahira, ya ba mu gaba ɗaya. Saboda tafiyar lokaci kuma malaman namu sun kusan halatto da yawa. Yanzu da mu kira, saboda wajen na ji ya ɗan yi abu, muna so a yi shaking mu wajen ko na minti 2 ko 3 tare da wato Malam Ibrahim Ahmad Burema na minti 2 zuwa 3 insha Allah. Malam, bismillah. Malam Ibrahim Ahmad Burema. Ko ba a jin speaker ta wajen? Ba speaker ne a wajen?
Na manta me sunan masallacin ka? Masha Allah. Babban limamin Masjidu Sautu Sunna kenan. Allah ya ƙara wa sunna sauti. Malam Ibrahim Ahmad Burema kenan, wanda yake da missile na, amma dai za mu ji daga bakinsa insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya 'yan uwa musulmai, ina yi mana gaisuwar musulunci tare da farin ciki da kuma taya mu murna na wannan katafaren masallaci da kuma babban malami wadda yake jagoranci a wannan masallaci na Masjid Da'awa, wanda na san cewar duk inda aka yi maganan Malam Ahmad Tijjani Yusuf, ina ga insha Allah ta'ala ma'arufin, duk inda aka je aka faɗa an san shi. Allah ya ƙara masa sanayya. Muna godiya wa Allah ta'ala a irin salo na wa'azi da malam yake isarwa. Hakika wannan masallaci, a irin yadda na ga ciki da wajenta, insha Allah ta'ala masallacin ya dace da malam. Wannan masallaci ya dace da malam saboda yadda al'umma suke tururuwa wajen sauraron maganan malam. Ba ni jin insha Allah ta'ala bayin Allah za su rasa wajen zama domin sauraron maganan Allah daga bakin malam. A shi malam, Ubangiji ta'ala ya ba shi hikima gwargwado na wanda duk wanda ya zauna yake sauraron wa'azinsa, insha Allah ta'ala inda yake so ya kai ka, idan ya kama ka tiryan tiryan zai kai ka wannan wajen. Dama Allah ta'ala ya ce: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikima wal mau'izatil hasana." Kaga alhamdulillah, Allah ta'ala ya bawa Malam Ahmad Tijjani gwargwado dai na fasaha da basiran isar da sako. Muna fata Allah ya taya shi riko, Allah ya albarka ma duk wanda suka yi gwagwarmaya wajen ganin wannan ɗakin Allah ya ɗaukaka, ya haskaka, ya faranta wa musulmai rai. Allah ya musu albarka gaba ɗaya. A taƙaice, a gurguje, 'yan uwa, dan isar mana da saƙo ɗan kaɗan wajen ganin cewar alhamdulillahi kusan yanzu za mu ce masallatayya ana ta kan giggina mana, makarantu ma ana ta kan gigginawa, kuma an kai matakin da an fi gamsuwa ko mutum ya gina masallaci ya fi gamsuwa ya damƙa masallacin a hannun ahalin sunna, saboda su ne suke kula da masallaci gwargwadon iyawa. Idan aka ba da masallaci dukkansa, insha Allah idan ka dawo wani lokaci sai dai ka samu an ƙara samun ci gaba a yanda aka san masallacin, ba baya ba. To kamar yadda muka samu wannan kyakkyawan saida bisa bin tafarki na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani mai kula da masallaci da gyarawa da tsara yadda da a bi Allah a masallaci bai kai manzon Allah ba. To kuma su ahalin sunna su suke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don Allah ina jan hankalinmu, kamar yadda Allah ya hore mana masallatayya, kar ka ya zamanto kai kana daga cikin wanda kawai kai damuwanka kai sallah ne ka fita, sai an tashi da a yi wa'azi ka kaɗa riganka ka fita. In an saka karantarwa a masallacin ma ba za ka zo ka zauna a yi da kai ba. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Ka yi ƙoƙari ka jefa kanka cikin waɗanda ko a ce kana karatu a gaban malam ta hanyar sa littafi gaban shi ka yi, ko a ce malam ya saka littafi a ce da kai ake ƙoƙari har a fara min gilafin ila gilafin, a ce an gama da kai. Wannan shine ka ci riba na abin da malam yake na da'awa da kiran mutane zuwa ga Allah. Mun sani cewar da'awa bai takaita kaɗai a kira waɗanda ba musulmai su shigo musulunci ba, waɗanda suke ciki ma suna da bukatan kwaskwarima, a gyaggyara musu damuwoyin da ke jikinsu domin ganin cewar wato sun gudu sun kuma tsira akan wannan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don Allah 'yan uwa, mu yi ƙoƙari wajen haƙuri da juriya, domin mu ba kwana muke muna wa'azi ba, kuma ba wuni muke yi ba. To ashe ɗan takaitaccen lokacin da maluma suke badawa, to kai ma kai iya ƙoƙarinka wajen zama domin ka amfanu. Kaga yanzu za mu shiga cikin watan Ramadana.
Wata ne wanda ake karantar da al'umma ba ji ba gani. To sai dai mu yi ƙoƙari wajen ganin in watan ya fita, kar kuma ya zama abin da za mu yi a wajen watan ya saba da abin da muke a cikin watan na gwada wa Allah ta'ala tsoro. Allah ya mana albarka gaba ɗaya, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara wa sunna ci gaba, Allah ya ƙara haɓaka mu a duk inda muke, Allah ya ƙara haskaka mana wuraren ibadodinmu, Allah ya yalwata mana, ya buɗaɗa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi wa Malam Ahmad Ibrahim, wato babban limamin Masjidu Sunna, Masjidu Sunna na Yakubu Wanka. Mun gode, Sautu Sunna. Allah ya saka da alkhairi. To sai malami na gaba wadda za mu kira shi ya zo mana minti 1 zuwa 2, tsanani 3, shine Malam Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe, wadda shine zai zo ya gabatar mana yanzu. Da so a ce sai bayan sallar magariba, to amma na ga kamar na harara na ta baya na tsallake, da a sa shi sai ya gabatar saboda yana da uzuri. Allah ya saka da alkhairi. Mun samu ka.
Sai ka samu ai da yake minti 1 malam ya ce, minti 1 ya yi, sai na sa.
Ɗaya tak.
Sai na sa dole? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da umarnin yayana, malamina, shehin malami Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, ya ce in zauna akan wannan kujera ko da minti 1 na yi saboda uzuri da nake da shi. Ba wani abin da zan faɗa saboda ƙanƙanin lokaci ne, kuma ga dandazon malamai waɗanda ya kamata su yi magana ba su yi ba. Addu'a zan yi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka, duk wanda yake da wani sababi da wata gudunmawa ko wani shawari da ya bayar wajen samar da wannan masallaci, Allah maɗaukaki ya tsunduma shi a gidan aljanna. Da wanda ya ba da kuɗi, da wanda ya ba da shawari, da wanda ya ji daɗi, da wanda ya yi murna, da wanda ya zai wucewa ce sannunku da aiki, da wanda ya murmushi, da wanda ya yi yaƙe, duk wanda ya ga wannan masallaci, Allah Maɗaukaki ya sanya masa wato aljanna ce makomarsa. Wannan masallaci Allah Maɗaukaki ya sa ya zama sababi na shiryar al'ummar musulmai. Kamar yadda Allah ya sanya albarka a cikin wa'azin Malam Tijjani Guruntum, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan masallaci ya zama sababi na ci gaba da haɓakar shiryar mutane ta hannunsa. Allah Maɗaukaki ya sanya albarka, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka. Waɗannan 'yan kalmomin ne su kawai zan faɗa. Ina gode wa kowa da ya halarci wannan, kuma ina masa fatan alheri, har da man Sagir.
To, masha Allah, Dr. Ibrahim Usman Giyaɗe, Allah ya saka da alkhairi, ya sa a mizanin ayyukan alkhairi. To lalle muna shan kalmomi wadda yana da kyau mu riƙa lura, muna naɗe ko da ɗaya biyu daga cikin wanda suke faɗi. Insha Allah zai amfane mu a rayuwarmu ta duniya da lahira. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To insha Allah muna da malamai ta musamman wanda insha Allah za su gabatar mana da karatu ne tsakanin magariba da isha. So da mu ɗan ajiye su ne a gefe kaɗan, su yi haƙuri, su mun fi so su yi tsakanin magariba da isha. A yanzu insha Allah za mu gabatar da malaminmu Malam Daniyala Ibn Khalil. Insha Allah ya zo ya gaya mana kalma ɗaya biyu. Insha Allah.
Ba ga sunan ba.
Ya ne sunan malam?
Daniyala Ibn Khalil.
Na'am.
Alme? Daniyala Ibn Khalil Algayawi.
Algayawi.
Gwangwali Maulida.
To ba zan iya maimaita wannan suna ba. To malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina miƙa godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma bayyana farin ciki na na wannan nasara da aka samu, wanda Allah ya mallaka wa abokinmu, abokin gwagwarmayanmu da da'awa wannan masallaci. Wannan alkhairi ne gare mu gaba ɗaya. Abu ne wanda yake Allah cikin ikonsa muna ganin nasarorin da yake samu yana da alaƙa da ikhlasi, wato yi abu don Allah. Makarantarsa na Islamiyya ya buɗe ta ne don tausaya ma wasu yara da aka buge su a makaranta, aka fafasa musu jiki. Ya buɗe makaranta wanda a dalilinta yau yana da makarantu da yawa. Wannan saboda ceton halin da wani yaro yake, yara suke ciki, ya ce su dawo kawai gida, zai ci gaba da karantar da su. Sannan wannan da'awa na abin da ya shafi kuma wa'azi a midiya, ba na mantawa a lokacin da muka tafi rihila a Suma Game Reserve. A nan bayan mun kewaya, mun ga dabbobi, mun zo mun zauna, aka ci abinci, sannan aka yi shawarwari. A ƙarshe sai aka ce to ana so a sa a mu za mu riƙa sourcing kuɗi daga cikin abin da muke samu na albashinmu, za mu ɗauki nauyin saka karantarwa na mutum biyu a midiya. Na farko akwai tafsirin Malam Tijjani wanda yake yi a School of Nursing. School of Nursing ni ne na fara karantarwa a wajen. Idan na je da azahar na karantar, zuwa la'asar sai na tafi Unity College. To daga baya na dawo na tafi a Taraba karatu, sai na kai Malam Usman Aliyu. Malam Usman Aliyu yana cikin karantarwa shi ma a Ado Santuraki, Allah ya ji kansa da rahama, bayan ya gina gidansa, ya gina masallaci, ya sayo masa mashin, ya ce to wannan masallacin na gina saboda kai ne. Shi kuma ya kai Malam Tijjani wurin ya ci gaba da karantarwa, wanda aikin alheri na har yau gashi nan ana ta yinsa. Muna fatan Allah wanda baki sarki ya saka wa kowa da alherinsa. A gina masallaci yana da wahala tunda kuɗi ake kashewa, amma babu abin da ya fi wahala kamar raya shi. Kuma an danka shi a hannun wanda zai raya shi. Muna fatan Allah ya taimaka masa. Kuma duk wanda ya nemi rusa masallaci, to tabbas ba zai taɓa yin nasara ba. Muna iya ganin lokacin da Abraha bin Sabah ya tashi yana so ya rusa Ka'aba, bayan coci an tura shi Sana'a, ya je yana bishara, ya ga Larabawa sun fi damuwa da Ka'aba, ya gina cocinsa, ya ƙawata shi da nufin karkatar da wa'annan Larabawa zuwa ga cocinsa. To lokacin da wani ji labari, ya je ɗebo ƙazanta ya shashafa a jikin wannan coci, wanda abu ya husata shi, ya tashi zai je ya rusa Ka'aba. A lokacin da ya tashi je ya rusa Ka'aban nan, mutanen nan bautan gumaka suke yi, amma haka Allah ya tura su suka ci gaba da kare shi. Akan hanyarsa zuwa Makka akwai Zunafar, wanda Zunafar ya fito da jama'ansa ya attacking ɗin Abraha bin Sabah, wanda a ƙarshe dai Abraha ya yi nasara a kansa, ya kama shi, ya roƙe shi, ya ce ni ne shugaban mutane, da ka ƙyale ni. Ya ƙyale shi. Hakanan yana cikin tafiya, wannan masallaci ya sake samun kariya. Da ya zo Biladu Kas'am, an samu a Nufail bin Habib al-Kas'ami, wanda shi ma ya fito ya attacking ɗin Abaraha, wanda a ƙarshe dai nan ma an yi nasara akan abinan Nufail bin Habib al-Kas'ami, wanda aka kama shi, shi ma ya roƙa aka sake shi. Da ya zo a Ta'if akwai Mas'ud, shine wanda ya ji tsoro ganin cewa wa'yancan sun fi ƙarfinsa, ya haɗa su da dimajonsa wanda ake ce da shi Abu Rigal.
Da Abi Rigal ya jagorance su har aka zo Magmas. To a Magmas a nan ya base, ya tura aka je aka ɗebi dukiyoyin Ka'aba, amma a ƙarshe dai bai yi nasara ba, domin Onais wanda yake jan wannan giwa ya ba wa wannan giwa shawara cewa kar ta kuskura ta je ta rusa Ka'aba, wanda kuma ta amsa wannan kira, ta ƙi tafiya. An fuskantar da ita yamma, ta fita tana gudu, an fuskantar da ita gabar tana gudu, an ce ta koma Sana'a tana gudu. Amma lokacin da aka fuskantar da ita ta gefen kudu, sai ta kwanta, wanda a ƙarshe dai tsuntsaye Allah ya turo wanda suka yi maganin wa'annan jama'a, wanda wasu duwatsu da aka na yula daga wuta sun same su, wasu kuma sun samu ɗimuwa a cikin daji sun halaka. Abaraha kuma don Allah ya mayar da abun nan ya zamanto wato wa'azi ga sauran mabiya addinin Kirista da kuma mutanen Sana'a, ya dawo. Amma kafin ya dawo ciwo ya kama shi a gabansa, wanda gabansa sun yi ta gutsurewa suna zuba. Ƙarshe dai ya zo, sai da ya zo Sana'a zuciyarsa ta ɓalle, ana ganin cikin zuciyarsa ya mutu. Saboda haka masallatai ana kare su, ana raya su, wanda ya nemi ya hindering ɗin wannan, Allah yana iya maganinsa. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ƙara mana irin wayannan matasa wanda masu gina irin wannan aikin alkhairi. Allah kuma ya haɓaka dukiyarsa, kuma dukkan alkhairi da za a samu a wannan masallaci da masu karantarwa, Allah ya buɗa musu, Allah ya kawo. Dukkan sharri da zai dumfari irin wannan, da wanda ya gina, wanda sharri da zai dumfare shi ko zai dumfari abin da ya shafi karantarwa da ake a nan, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kare. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine Malam Daniel Ibn Khalil kenan, wanda ya faɗi irin gwagwarmaya da yake yi ko suka yi tare da su malam. Lalle wannan magana haka take. Kawai abu ɗaya zan daɗa tunatar da mu da ya yi magana wanda aka bulale su sanadiyan buɗe islamiyyar malam da taimakawa marasa ƙarfi. Abun ƙara faɗaɗa ma ya akwai marayu a ciki. Akwai marayu wadda su ma a halin yanzu tun daga lokacin har yau ana ɗaukar nauyi, wasu su tafi wasu su dawo, ma'ana a kawo wasu su shuɗe. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka akan wanda ake da shi. To insha Allahu malami na gaba da zai gabatar mana minti 2, 3 shine Malam Mahmud Ibrahim Shira. Insha Allahu shi zai zo ya gabatar mana minti 2 zuwa 3 insha Allahu. Malam, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan Allah ya kaddara abu ya faru, sai ya faru. In kuma lokaci bai yi ba, ba zai yiwu ba. In kuma lokaci ya yi, zai yiwu. Ina Man Sagir? Man Sagir, Allah saka maka da alkhairi, da kai da abokin aikin ga Malam Adamu. Wannan sako da kuka duka turawa na malam gabar da yamma, kudu da arewa, shi ya haifar da abubuwa da yawa na alkhairai da ba a san kansu ba, da ba a san iyakansu ba. Wannan ke gwada mana kenan cewa kowa a inda yake yayi abin da ya dace. Babu sana'ar da ba za a ɗaukaki addini, a taimaki addini da shi ba, babu wannan sana'ar. Sai dai in asalin sana'ar ta haramun ce, to wannan kuma. Amma in ba haka ba, a duk inda mutum yake zai taimaki addinin Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi ta maganganu a cikin Alkur'ani masu yawan gaske. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alkhairin mutane shine wanda ke amfanar da mutane. A duk matakin da ka samu kanka a rayuwa, akwai amfanin da jama'a za su samu a jikinka a ko ina ne. Yau in sana'anka ɗiban kashi ne, akwai abin da Allah ke jira za ka taimaki al'umma a wannan gurin. Wannan aiki Karantaswa ya haifar da wannan aiki. Duk wani abun da zai biyo bayan karantaswa, to in Allah da alkhairi ne zai biyo baya insha Allahu karim. Karantar da al'umma kuma tafsirancin Alkur'ani mai girma da malam ya riƙa yi, wannan ya haifar da wannan alkhairi mai yawan gaske. Na zo kwanakin baya, iyaka su masu aikin da na samu suna aiki ba su fahimci, hawaye na dinga yi saboda aikin da wato zallan kuɗi kaɗai ba zai isar ba, sai da karatu ya fara gabata tukunna, sannan dukiya ta biyo baya ta yi wannan aikin. Allah ya saka da alkhairi. Na biyu, mafi girman abin da mutum zai yi wa kansa, yi wa kansa adalci a rayuwa. Me za ka bari bayan ka bar duniya? Yau ko yau Malam Ahmad Tijjani ya bar duniya, ya bar abubuwa da yawan gaske. Kai yanzu idan ka bar duniya a yau, me ka bari da al'ummar anguwanku za ta amfana? Me ka bari da al'ummar ƙasarka za ta amfana da shi? Me ka bari al'umma ta amfana da shi in ka bar duniya a yau? Na rantse mana da Allah da babu wani Allah in ba shi ba, abin da Allah zai tambaye ka tashin alkiyama shine aikinka, shine aikinka. Wata magana da ba wannan ba, Allah ya ce wa qul i'malu, ku yi aiki, ku yi aiki. In ka samu kuɗi ka yi aiki, ka samu karatu ka yi aiki, ka samu sana'a ka yi aiki, ka samu duk abin da ka samu. Wa qul i'malu, ku yi aiki kawai, in ji Allah. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu, Allah zai gwada aikinku, zai gwada wa annabi aikinku, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Thumma turaduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Fatanmu Allah tabaraka wa ta'ala ya biyo alkhairai, ya biyo wannan aiki na alkhairai da alkhairai masu yawan gaske, da alkhairai masu yawan gaske. Magana ta ƙarshe, na ji dokta yana cewa ya san Malam Ahmad Tijjani tun yana da bakin gemu ne ko? Haka ne ko ba haka ba? To, wallahu alam, shi kuma na san shi tun lokacin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi, Malam Mahmud Ibrahim Shira. Allah ya saka da alkhairi, ya sa lada a mizani. To, kafin mu ci gaba da program, za mu karanta Alkur'ani na minti 1, 2, insha Allah, kafin lokaci ya karkare. Bayan magariba sai mu dora, duk da sauran ba su da yawa, insha Allah. Amma kafin nan akwai Alaramma Muhammad Kabir Iliyasu zai zo ya gabatar mana da karatun Alkur'ani na minti 1 zuwa 2, insha Allah. Bismillah, alaramma.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز العليم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode Allah ramma Muhammad Kabir Ilyas. Insha Allah, kamar yadda muka ce da tsakanin magariba da isha ba zai yi ba saboda yanayin caji, an ɗan yi complain. Insha Allah da mu matse shi don Allah wanda sauran da ba su gabatar ba su yi haƙuri minti ɗaya biyu kawai. Insha Allah sai mu samu a yi magariba, an yi magariba insha Allah sai a tashi. Allah ya ba mu ikon yin haka din. So insha Allah malami na gaba akwai Malam Shaya Uyusha, malamin mu, malamin fikihu, Dr. Shaya Uyusha, lallai babban malamin fikihu. Muna fatan insha Allah yana kusa zai zo ya gabatar mana abin da yake akwai. In ba don matsalar caji ba shi da minti 10 ma da mu bashi, saboda ba mamaki warware mana wata kadiyya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, ɗan jawabin da zan yi farin ciki ne da nuna fatan alkhairi ga su waɗannan mutane guda biyu, wanda ya gina wannan masallaci da Allah masarki ya kaddara gina masallacin nan. Muna masa fatan alkhairi da addu'a Allah masarki ya saka mada alkhairi, ya bashi abubuwan da ya tanadarwa waɗanda suke gina masallaci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man bana lillahi masjidan bana lahu baitan fil janna. Duk mutumin da ya gina masallaci, Allah masarki zai gina mar gida a aljanna sakamakon gina masallaci da dai wa Allah masarki. Da haka addu'a ga shi wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya saka mana alkhairi ya kuma sanya wannan aiki ne a cikin mizanin kyawun aikinsa. Sai na biyu, shi wannan dan uwa namu Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, wanda abokin karatunmu da mun taso mun yi gwagwarmayar da'awa da shi tsawon shekara da shekaru tun muna yara, yanzu har mun zama dattawa. Dan yanzu wannan lissafin da muke yi cewa lokacin muka fara harkar da'awa da gwagwarmayar da'awa, yanzu muke lissafin shekarun kusan shekaru 27 zuwa 28, wanda na san da yawa daga cikin matasan da suke cikin wannan masallaci da yawa wasu lokacin nan ko dai suna yan yara ƙanana, waɗansu ma ba a haife su ba. To Allah masarki ya ba shi ikon jagorantar wannan masallaci, ya ba shi ikon kuma yin abubuwan da ake yi. Abu na biyu, da fatan alkhairi da murna da Allah mana sarki ya kaddara ya samu masallaci wanda zai zamanto cewa shine jagoransa na hakika, wanda yake nasa, wanda kuma dukkan da'i da yake da'awa to lalle ne akwai buƙatar ya samu wani guri, markazi ko santa tasa ne 100%. To kaga wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne samun wannan guri da yayi, tunda mun yana da program da nishaɗat da abubuwa na da'awa. To gaskiya zai samu gurin da ya samu gurin da zai Aiwatar da wayannan abubuwan yadda suka dace. Da haka muna fata alkhairi, Allah mu sarki ya bashi ikon riƙe wannan gurin. Sa'annan sauran al'umma sai kuma a raya masallaci. Shi raya masallaci akwai kashi biyu: akwai raya shi ta wajen yin karatuka a ciki, wanda shi shine zai yi, mun san shi zai yi. Sai kuma sauran waɗanda za su raya masallaci ta wajen zuwa halartar masallaci ɗin da yin ibada a cikinsa. To muna fatan Allah mai sarki ya ba da lada na gina masallaci, shi kuma ya sanya hannunsa wajen jagoranci. Allah mai sarki ya saka masa alkhairi, sa'annan kuma Allah ya sa a yi lafiya. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine Dr. Shaya Uyusha, babban malaminmu musamman a ɓangaren fikihu kenan a garin nan. Allah ya saka da alkhairi. So sai insha Allahu dai zamo mun takaita program din kamar yadda dama mun faɗa, akwai yiwuwar zuwa magariba mu dakatar. Idan kuma har ya kai mu zuwa isha, babu laifi, dama zuwa ƙarfe 8 aka sanar. To insha Allah za mu katse shi, za mu takaita shi zuwa mu yi magariba sai a tashi. To kafin nan akwai wato babban malaminmu Imam Malam Hassan Zango ya halatto, wadda shine chairman na Quranic Competitors. So ya halatta, insha Allah muna masa maraba tare da kuma fatan dai zo ya gabatar mana da kalma ɗaya biyu cikin minti 1 ko 2. Wannan duk yadda ya faru, muna fatan hakan daga gare shi. Allah Ubangiji ya ba da lada cikin al'amuran da zai faɗa mana. Ko minti 1 ko minti 2, duk wanda ya samu.
Kila ma ƙasa da haka, insha Allah.
Ya haƙuri. Yawwa. Yana kuma mai gidana ba.
Wane ne? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske, duba da wannan falala da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan uwanmu kuma amininmu, Malam Ahmad Tijjani Guruntum. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da nisan kwana da ƙarin fasaha da ilimi da ikilasi. Hakika wato Ubangiji subhanahu wata'ala yakan yi a bayi sakayya, wayan sakayyan al'amura tun daga nan duniya. Mu ga zatonmu da kyakkyawan zato da muke yi shine ganin daman Ubangiji subhanahu wata'ala ya sakanka wa Malam Ahmad Tijjani ne wato da irin wa'insu ayyuka da ike yi na alkhairi. Da haka wannan ba mu yi mamaki ba ƙwarai da gaske, tsawon lokaci da Allah ta'ala ya haɗa mu da shi, iya abin da muka sani a kansa irin wa'annan ayyuka da sauran ayyuka na alkhairi. Da haka muna fatan alkhairi tun daga kan wanda ya ginin aikin masallacin da shi wanda aka gina masallaci domin sa, duka muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Tsakani da Allah, dan wannan minti ɗaya da aka bayar ba wani magana za a yi ko nasiha ko wa'azi ba. Wa'azuzzuka da ya kamata a yi malama sun yi, amma dai wannan lokaci ne da ya kamata ko ma ya zama mana wajibi mu bayyana farin cikinmu, wannan ƙaruwa da Ahlus Sunna suka samu da kuma wannan katafaren masallaci. Gabanin ya shigo masallacin nan, yanzu muke magana da Malam Daniel, ta waje sai ka ga masallacin a dunkule kamar ƙaramin masallaci, amma keken masallaci ne, babban masallaci wanda ya kai a gwada shi, a waiwaye shi, a sake waiwayewa a kalle shi. Da haka muna fatan alkhairi. Shi wanda ya gina masallaci, kyakkyawan zaton da za mu masa shine shi na Allah ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya irga wato jerin mutane guda bakwai wanda ya ce za su kasance ƙarƙashin al'arshin Allah a ranar alkiyama. Daga ciki ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa yake rataye da masallaci, yake ƙaunan masallaci, yake wato ainihin damuwa da masallaci. Don haka wannan bawan Allah da ya yi wannan katafaren aiki, mu ga zatonmu da damu masa kyakkyawan zato, mutum ne wanda ya yi shi domin Allah. To muna roƙon Allah ta'ala ya amsa, Allah ya sanya masa a cikin mizaninsa na alkhairi, Allah ya sa wannan hadisi Hasken nassin hadisin da Annabi ke cewa wanda ya gina masallaci domin Allah, Allah zai gina masa masallaci, wato gida a cikin gidan aljanna, shi ma ya rabauta da wannan bushara da ƙarfafa gwiwa da Annabi yayi: man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Daga ƙarshe ina ƙara jaddada fatan alkhairi wa sauran al'umma da suka taho daga nesa da ma na kusa duka. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa wannan masallaci ya zama sanadi na ƙarin ɗaukaka da daraja na addinin Musulunci tun daga wannan gari na Bauchi da ma Najeriya da ma dukkan ƙasan Afirka da ake jin Hausa gaba ɗaya. Muna fatan alkhairi, Allah ya sa albarka. Wa akhiru da'awati alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, wannan shine Imam Malam Hassan Usman Zango.